Salatu duha. Wasu yadayn babu qunut al-qunut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka ta karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a babban littafi na Muwatta na babban shekun shiyukun Islam, Imam Malik bin Anas rahimahullah. Mun tsaya a babu wasu yadaini, yau kuma za mu tashi babu qunut. A yau Lahadi 9 ga watan Rajab, a afwan, 9 ga watan Sha'ban, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 14 ne ko? 14 ga watan huɗu ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan majalisi da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Malam ce babul qunuti fi subhi. Wannan malam zai mana bayani ne akan kunuti. Kunuti shine addu'an nan da ake yi bayan an yi raka'a na biyu, an gama karatun Fatiha da sura. Wannan addu'an da ake a mazhabin Imam Malik, to mene hukuncin sa? Imam Malik Allah ya kara masa yarda a ya ce hadathni Yahya an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar kana la yaqnutu fi shay'in min as-salah. Wata Imam Malik Allah ya kara masa yarda, Ubaydullah al-Laythi ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma Imam Yahya ya karɓo daga babban malamin Imam Malik. Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya karɓo daga babban malami shine Imam Nafi. Imam Nafi ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai sayyidina Abdullah dan Sayyidina Umar khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kana la yaqnutu, shi baya karanta al-qunuti fi shay'in min as-salah, gaba ɗayan sallolin biyar ba wanda yake karanta musu al-qunut. Ina fata an fahimta. Wannan shine qira'a saqatiyya. Allah Imam Malik. Idan muka koma qira'a manhajiyya, za mu ga musamman na farko dai Ubaydullah al-Laythi ya ruwaito wannan hadisi daga wannan asar daga Imam Yahya. Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga Imam Nafi. Imam Nafi ya ce lallai sayyidina Abdullah Ibn Umar baya yin kunuti kwata-kwata a sallah. Sa? A to wannan shine zahirin nasu. Amma an taɓa ruwaitowa gare shi Abdullahi Ibn Umar ɗin nan ma yana cewa ma yin kunutun bid'a ne, yin kunuti a sallah bid'a. Imam al-Baji Allah ya tsara masa yarda, Abu Walid yana da wanda ya ruwaito yin abin da ya ruwaito daga haka. Amma abin da manhaji, idan muka koma a manhaj qira'a manhajiyya al-azhariyya al-wasatiyya, za mu ga zai bayyana mana da wasu abubuwa da dama. Abu na farko, akwai riwayoyi da aka yi, an taɓa ruwaitowa daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Hisham, Hisham ya karɓo daga Urwa, Urwa ya ce kana abi la yaqnutu fi shay'in min as-salawat illa salatu al-fajr hina yantahi min qira'ati al-fatihati was-sura. Allah riwaya Imam Malik, Ibn Hafiz Ibn Abd al-Barr rahimahullah, Abu Umar ya ce galiban muwatta'a, Muwatta nau'o'i na Muwatta da aka rawaito ga Imam Malik ya zo, amma an samu wannan riwaya. Kenan ya taɓa samu da riwayar wasan shi Hisham Ya karɓo daga Urwa, Urwa kuma ya karɓo daga baban shine Urwa bin Zubair, Zubair bin Awwam. Baya yin kunuti a kowace sallah sai a salatul fajri. Kenan kaga wancan abin da Abdullahi Ibn Umar yayi aiki ne amalin sahabi sunan a wajen malaman usul. Ina fatan mun fahimta. Allah wannan shi kenan. A'a, daga cikin manya-manyan malaman musulunci al-Hafiz al-Iraqi ridwanullahi alaihi ya ce wannan magana akan al-qunuti ga sallah, ya ce khulafa'ul arba'a duka an ruwaito sun yi. Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar al-Faruq, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Duka waɗannan su yi. Yace sannan kuma akan waɗannan ka ƙara da sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, sannan sayyidina Abdullah ibn Abbas, sayyidina Bara ibn Azib. Waɗannan zaratan jigajigan sahabban Annabi Muhammad sun yi al-qunuti a sallah. Allah in muka ƙara gaba kaga wannan a sahabbai kenan. Idan muka koma tabi'ai ba, a tabi'ai sayyidina Hasan al-Basri, kaga ko shi renan shi aka yi a gidan Annabi Muhammad. Humayd bin Tawil mun yi bayanin shi a baya, yana daga cikin wanda yake yin kunu. Rabi'u bin Khaytham yana daga cikin wanda yake yi. Sayyidina Sa'id ibn Musayyib yana daga cikin wanda yake yi. Tawus ma yayi. Kaga daga tabi'ai an samu biyar. Idan ka ɗaga waɗannan tabi'an ka koma a imma tabi'un tabi'i, an shigo asarin su Imamu Malik, za ka samu Imamu Malik na yi, za ka samu Imamu Shafi'i na yi, za ka samu Ibnu Mahdi na yi, za ka samu Imamu Auza'i na yi. Kenan waɗannan jamharatu ulama wanda suka nakalto mana addini kai tsaye daga Annabi Muhammad, sahabbai sun yi, sannan an samu waɗanda suka faɗi wannan. Allah sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ruwiya anhu kana yaqnutu fi hayatin nabi wa ba'dahu. Shi yana yin kunuti bayan tun manzon Allah na raye, shi yana yin kunuti a sallah har bayan intiqalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abu Huraira bai daina yin kunuti ba. Idan kaga wancan fahimta ne ta sahabi Abdullahi Ibn Umar kenan. Allah wata rana an tambayi sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, aqalata Rasulullah, shin Annabi Muhammad ya taɓa yin kunuti? Qala na'am. Sai aka ƙara tambayar shi, aqalata qabla ruku? Qala ba'da ruku bi yasir. Sai ce a'a, yayi amma bayan ya ɗauko ko daga ruku'u kaɗan haka kenan, bayan ya ɗaga daga ruku'u sai ya karanta kunuti. Kaga mazhaban Shafi'iyya a nan suka kafa dalili, su ba a yin kunuti sai an ɗaukako daga ruku'u. Mu a mazhaban Imam Malik ana yi kafin ruku'u. Sannan kuma menene, mu a mazhaban Imam Malik da baka yi kafin ruku'u ba sai ka manta kai ruku'u, to in ka ɗaukako ba ka yi, sai dai ana yin shi ne sirran. Su kuma mazhaban Imam Shafi'i ana yin shi ne jaharan. Ina fata an bayyana. La to a ina Malikawa suka samu na? Akwai riwaya wanda malamai suka ruwaito daga Asim, ya ruwayi Asim bin Sulaiman al-Ahwal, yana da riwaya da ya ruwaito da sayyidina Abdullah ibn Abdullah Anas bin Malik, ya tambaye shi aqanata Rasulullah? Yace na'am. Yace aqanata qabla ruku'i aw ba'da ruku'i? Yace qablahu. Imam Anas bin Malik, wannan Asim bin Sulaiman al-Ahwal ya tambayi Anas bin Malik, bazala shin an ce ka ruwaito riwayar cewa manzo Allah ya taɓa yin kunuti, shin ya tabbata? Ya ce ƙwarai ya tabbata. To a wani hali, kafin ruku'u ko yin bayan ruku'u? Yace kafin ruku'u yayi. Nan mazhaban Imam Malik suka kama hujja. Ina ba ta mun fahimta. La to ya za mu yi mu gane kan an ce kafin ruku'u, nan an ce kafin ruku'u, ya za mu yi mu daidaita? Sai mun koma Wajen allamatu duniya Ibn Khuzaima rahimahullah. Ibn Khuzaima ya ruwaito ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam la yaqnutu illa ala qaumin aw ala qaumin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yin alqunuti ga mutane, baya yin qunuti sai ga mutane, ko dai zai musu addu'a ya zama wani alkhairi, ko kuma sun mata sun taɓa janibin Allah ya musu addu'a Allah ya gama su. Allah to a yaushe ne manzon Allah ya yi wannan? Yanzu Allah ya yi wannan addu'an ne bayan yana Madina. An samu lokacin an samu mahaddata, kaga mahaddata ai suke riƙe da addini. Sai wasu mushrikai suka yi shigan butu, suka zo suka ce miki ai al'ummar mu duk sun musulunta kaza kaza kaza, amma ba su san yadda addinin nan yake ba. Muna roƙon ka babu wanda za su je su koya musu addini da sauran. Manzo Allah yana rawan jiki ya ta ƙoƙari cewa bari su a zaɓi zaratan malamai. Manzo Allah sai da ya ƙirga mahaddata guda 70 a cikin sahabbai. Su ne zaratan mahaddata ba. Manzo Allah ya ƙwace su ya ce ku je ku je wannan garin. A ce an yi ƙofar rago ne, yaudaran annabi suka yi. Suna zuwa suka kama 70 ɗin nan gaba ɗaya suka kashe su. Manzo Allah ya shiga cikin damuwa, ya ta damuwa. Shine su aka ruwaito daga ruwayan Anas bin Malik yana cewa qanata Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala qaumin shahran, ya ce sai da manzon Allah ya yi wata ɗaya duk sallah sai ya yi ma mutanen nan alqunut. Allah yanda suka yaudari addini suka Allah kai musu abin da ya fi dacewa da ina fata an fahimta, kaji inda kunuti yanzu Allah. To al-hafiz can ga kuma ruwaito ga inda dalilin da aka samu asalin kunuti, ga kuma wa'inda riwayoyi na Anas bin Malik, ga riwayar sahihaini wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Anas ya ce tabbas manzo Allah yayi kunuti, ya faɗa a can, ya ba da fatawan cewa yayi kafin ruku'u, dan kuma ya ce bayan ruku'u. Allah to ya zama yi mu daidaita? Sai al-hafiz ad-dunya Ibn Hajar al-Asqalani amirul mu'minin fil hadith, Allah ya ƙara masa yarda, sharihul Bukhari, ya ce ai abin da ke faruwa idan aka ce manzon Allah ya yi kunuti, idan addu'a zai ya Allah ka saukar mana da alkhairi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi mana kaza, ya ce to wannan irin shi manzon Allah yakan yi ne, yakan yi irin wannan kunutin ne kafin ya ruku'u. An gane? Kamar misali a watan Ramadan ba salatin tahajjud ba akan ta yi ba, to irin wannan manzo Allah yakan yi shi ne kafin ruku'u. To yaushe ne yake yi kafin sujada? Idan musiba ne ta sauka a gari ana neman Allah ya ɗauke ta, sai a ne kamar yadda manzo Allah ya yi addu'a akan waɗancan, sai a yi ta bayan an ɗaukako daga ruku'u. Wannan shine mafi ingancin abin da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ya bambanta. Ina fata an fahimta. Kenan kunuti ana yin shi kamar yadda muka faɗa, duk da fahimta daban-daban millatin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'i da a'immatul madahib gaba ɗaya sun tabbatar ma'anar. To Allah, menene mawqifin shi, hukuncin shi a addini? Hukuncin shi a addini al-aslu fihi sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, kuma yayi na tsawon wata guda. Sannan bai san haka kuma an gan shi yayi wani na alkhairi wanda kuma yayi addu'a ga samun alkhairi. Kenan sai malamai suka ɗauka sai suka duba shi, sai suka sanya shi irin yadda malaman a shari'a, malaman usulul fiqh suke sawa, sai suka gane gayatu ma fihi istihbab, mustahabbi ne. Da mutum zai zo ya yi sallah, kai ta yin sallar subahin ka babu kunuti a ciki, sallar ka ta yi tsaf, ba ka da laifi, ba ka da matsala a sallar. Shi yasa ko a mazhaban Imam Malik abin da malamai suka faɗa kenan gaba ɗayan shi fadila ce. Da ma za ka fake ka je ka ce za ka yi sujjada kabli ko ba a ka rusa sallar ka. Ina fatan an fahimta, domin ba a kabli daga barin shi, ba a kenan ana son a nuna maka cewa kawai sunna ce mustahabba, mandub ne ko fadila ce, duk wanda kai kawai shi ke da. In ka misali kana tafiye tafiye sai ka ga kana bin malaman da ko limaman da su ba sa yin kunuti a sallah, ba za ka ce ba za ka bi su, ka bi su sallah, bi sallah.
Ai kun daidaita a farallai da dama da sunnoni da wane ne, wannan abu mustahabi ne kawai, duk ya wannan ya shiga ba matsala ba. Ko a ce ai wannan masallacin su ba sa yi alqunut. Ina fata an bayyana. Kuma wannan za ka iya samu wasu har a fatawan a mazhaban Imam Malik. Idan ka duba Mudawwanatul Kubra ta Imam Sahnun, Imam Sahnun ya ruwaito riwaya daga wane? Allama Ibn Qasim, Allah ya kara masa yarda. Ibn Qasim yana cewa an tambaye shi a iya yin kunuti, ya ce a iya yi, amma a wani lokaci? Yace a Ramadana in an shiga goman ƙarshe. Shiftar da Ibn Qasim ya ce a iya yi har a sallar nafila, a iya yi kamar irin masu yin tahajjud ɗin nan, ko kana gida kake a dinka, shikenan an shiga goman ƙarshe kai ma sai ka tsaya ka kwanta ma addu'a. Ina fata an bayyana. Kaga a mazhaban Imam Malik din ma akwai wannan fahimta. Ina fata mun bayyana. To mu fahimci balu din shi sunna ce, kuma sunna ne ba mai ƙarfin gaske ba. Shi za sabanin sahabbai ka ganki Ibn Abdullah bin Umar yana ganin shi ba haka ba, amma da yawan su kuma sun tabbatar ma cewa ayi. Idan ka duba Imam Shaukani shi ma cikin Nailul Awtar ya kawo irin wannan da riwayoyi, wani irin addu'a manzon Allah ya karanta a ciki. Akwai nau'o'i iri-iri, amma Shaukani, Ali Shaukani, Allah ya kara masa rahma, da irin da wasu daga cikin a'imma sun fi karkata a irin addu'an da a mazhaban Imam Malik suka ɗauka. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu laka wa natawakkalu alayka wa nusli alayka alkhaira kulluhu. Gashi nan har yanzu ƙarfi wannan kusan ya fi ƙarfi. Nas'aluka alkhaira kullahu, gashi nan har yanzu a ƙarshen hadisi. Ina ba ta fahimta. Allah to kaji wannan shine alqunut a wajen malamai. Amma babu laifi ila kamar yadda muka gani misali, wani lahi masalul a'la, mu tabbata alqunuti a yanzu. Misali irin hayaniyar siyasar da ya faru a jihar Kano, kawai sai aka samu wasu mutane kawai da rana tsaka suka fito suka kama namun jini suna ta zabda kunuti. Menene? An danne musu zaɓe ne, an musu menene ko an wannan? Ba za ka ce musu sun zama ƴan bid'a ba, a'a, sun yi abin da yake mustahab, musiba ne sun suka kalle shi. To amma musiba a idan su, sauran al'umma ba suna ta murna, suna ganin an gama abu lafiya lafiya lafiya. Da sun kyautata sai ko ba ya je gidan shi yayi. Amma ku fito kan hanya ku ce za ku tsare, wai za ku yi kunuti, za ku yi menene, saboda an kada ku a zaɓe an wannan shine kuskure a addini. Amma da za ki abin su, to sai kowa ya je gida ya. Ina fata an bayyana. Wata akwai gara'in jiddan ga al'umman. Wata rana wani daga cikin irin wa'annan wanda suke sporting ɗin wani mutum ɗan siyasa ko menene, an kira shi an tuhume shi cewa ya ci kuɗi kaza kaza. Kafin ya je ya dawo daga inda aka tuhume shi, kawai mutane aka kama sahu kawai. Haka aka ɗauko su a intanet, a BBC, kawai an yi sahu. Dan me aka tuhume shi? Allah kaza kaza kaza, an kama kunuti. Ana za su mana. Baka duba halin da al'umma ke ciki ba, talakawa na kwana ba su ci ba, ba kai kunuti akan Allah ya yalwata ma talaka irin wannan ba, ba kai kunuti akan cewa halin musulmi suna rauni Allah ya ƙarfafa su ba, ko wani abu. Kawai sai dai an je an kama kosashe za a ɗan tatse ya rage abin da ya ci. Kawai sai kuma shi kenan talaka bawan Allah sarkin wahalallu, kawai shi kenan sai ka zo kuma ka kama wani wai kana kunuti, dan me za a tatse shi? Wanda kai yanda kake ɗin nan, ina da za a zo a ce a yi ƙarin ruwa, kila sai ya sha, ko ƙarin jini sai ya sha sarka huɗu. Ka gani? To yawanci mutanen mu in baka zama ɗalibi ba, baka zama almajiri ne zama gaban ilimi ba, sai a dinga buga kanka duk yanda aka ga dama. Wa khasatan ɗan siyasa, yawa, wa khasatan ɗan siyasa, yi a hankali da ɗan siyasa, alaga kuma yawa. Domin shi ɗan siyasa ba ruwanki, rayuwarka ba komi ba ne in dai zai samu manufanci. Ko ku nawa ne ba shi ne ya dame shi ba. In dai ya samu manufan shi to ko ne za a yi ayi. Amma in bai samu ba to shi ba zai ƙoƙarin yadda za ku yi ku kawo duk yadda za a ce abin ba daidai ba. To ya kamata mu yi siyasa da lura, siyasa abu ce mai kyau, amma kada a mai da kwakwalenmu kwakwale kamar na dabbobi. Ya zama na muna da kyawun tunani, muna duban abu mai ya kamata, ba kawai ya zama na kai ya zama na mizanin ka a Komai na rayuwa, a'a, me aka rubuta a Facebook ba, ko me aka rubuta a wannan WhatsApp, ko kuma me aka ce a gidan rediyo. A'a, idan ka ma ya rinka zamo maka alƙali, hankalin da ya zamo yana da tunani mai kyau. Ina ba ta an bayyana. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Babi na biyu, malam ke cewa ga yana babu nahi an salati wal insani yuridu hajatahu. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce zai mana bayani ne wannan babin shi kuma akan an yi hani ga mutum ya sallah lokacin da mutum yake da wata buƙatuwa zai je ya yi. Misali, mutumin da yake neman ya zaga bayi, a lokacin kuma ya ce a'a, bari kan daure kawai in dai yi sallan haka nan, ina gamawa sai in maza maza in je bayi. A shari'a ya yi hani a kan wani. Ina fatan an fahimta. Shi sa Imam Malik ya ce babu nahi, babu hani da aka yi. A Malik ya ce mana haddathani Yahya an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi anna Abdullah ibn Arqam كان يقوم أصحابه وحضرت الصلاة يوما فذهب لحاجته ثم رجع فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد أحدكم الغائط فليبدأ به قبل الصلاة. Wannan asar Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Hisham ibn Urwa, Hisham dan Urwa ya karɓo daga babansa, shi kuma baban nasa ya ce lallai Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Arqam, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kana ya ummu ashabahu, wata rana ya kasance yana yin ma almajiransa ko sahabbansa. Kaga su suna da girmama ɗalibai, sai wuya ba za ka taɓa ji ba manzo Allah baya cewa ni da almajirai na ko ni da muridai na, manzo Allah baya haka, sai dai ya ce ashabi, bi ma'ana wasan abokaina, saboda girmama almajiri. To a nan ko in ka kiyasta shi da rayuwar mu ne yanzu, ina sai ka ji ana sai ka faɗi malami ka gama farlan shi, sai ka ji na yana ba da labari akan almajirin mu ne, wai sai dai an yi ƙasa ƙasa da wancan ɗin. Manzo Allah ba haka yake yi ba, almajirin mu ne. Ko kaga ana ta husuma, ai asalin sai ka faɗi ƙoƙarin wani malami ya ce ai muridin mu ne. Ko kaga ana rikici, muri ya ina ƙwace mana muridai. Allah, to da kai muradu ne, ai da ba ai haka ba. In ka zamo irin yadda Allah yake magana, wa tabi sabila man anaba ilai, in ka koma kai kana kama hannun mutane ne kana miƙa su ya zuwa ga Allah, ai wallahi malam duniya sai ta biyo ka gaba ɗaya. Amma in ya zama kana kama hannun su ne zuwa kanka, ba dole a ta maka kwacen muridai ba ko ana ga mana. Ina ba ta an bayyana. To kaga shi dai ga ina kana ya ummu ashabahu, ya kasance yana yin masahabbansa sallah, yana yin masahabbansa limanci. Fa hadarat as-salati yawman, wata rana sai ya zo lokacin za a yi wata sallah a wata rana, an ba an zo an kaida sallah, ana jiran liman ya shiga ya ce Allahu akbar. Fa dhahaba li hajatihi, sai ya tafi, sai aka ga ya tafi ya ɗau ba buta ya shiga bayi, ana jiran liman aka ga ya ɗau buta. Thumma raja'a, bai san ya je bayi ya biya bukatun shi, sai muka ga ya dawo. Fa qala, ya ce inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni ɗin nan da kuka gani da kunni na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, in ji wane babban bawan Allah, sahabin Annabi Muhammad Abdullah ibn Arqam, Abdullah ibn Arqam ya ce me maza Allah ke cewa? Maza Allah yana cewa idan arada ahadukum al-gha'ita, idan ɗayan ku yana so ya je ya tsuguna, yana da buƙatar shiga toilet, maza Allah ya ce mene? Falyabda bihi, to ya fara shiga makewayin, ya je ya tsuguna a shaddan qabla salat, kafin ya sallah, kafin ya sallah. Wannan shine qira'a ta sahiha ta wannan hadisi. Idan muka koma qira'a manhajiya, za mu ga wannan hadisin Ubaydullah da ya karɓo daga Imam Yahya, Yahya ya karɓo daga Malik, Malik ya karɓo daga Hisham, Hisham ibn Urwa, Hisham ya karɓo daga Urwa, Allah, Urwa ya karɓo daga baban wane ne baban Urwa? Zubair ibn Awwam. Ina ba ta an bayyana. Allah, kaga duka daga nan isnadin ba mu da matsala, duk sanannu ne. Shi kuma ya ce lallai anna Abdullah ibn Arqam. Wane ne Abdullah dan Arqam? Shine Abdullah ibn Arqam bin Abdul Yahu bin Wahab Bin Abdul Manaf bin Zahra al-Qurashi az-Zuhri. Wannan bawan Allah haka nasaban shi yana daga cikin manya-manyan bayin Allah a sahabban Annabi Muhammad, saboda amanan shi da tsantsenin shi da tsoron Allah shi, sai da Sayyidina Umar bin Khattab ya ɗauke shi ya sa shi a matsayin gwamnan banki. Kasan sai na Umar zamanin shi akwai baitul mali, akwai banki a da mana. Manzo sai na Umar bin Khattab ya sanya shi, bayan ya sa wane a farko? Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya sa shi kuma ya tura shi Iraq, ya ce ya je ya zama gwamnan banki ma a can. To a nan kuma sai ya sa wane? Shi wannan Abdullah ibn Arqam. Ko Abdullah ibn Arqam ya rayu rayuwa mai kyawu, mai ban sha'awa, mai tarihi. Ya yi wafati zamanin Khalifa Sayyidina Usman Ibn Affan. A zamanin shi ne Allah ya masa wanne ya masa cikawa. Shi wannan Arqam din baban nasa kan kuma yana daga cikin sahabban nan na farko wanda tun ana Makka ya musulunta. Makarantar farko a tarihin duniya na musulunci a gidanshi aka fara. Lokacin da musulunci aka kai mutum 40 ɗin nan, a ina ake tattaruwa? Darul Arqam. Can ake komawa. Wannan Arqam ɗin ɗansa ne wannan. Kaga shi sahabi, babansa sahabi, bal gidansu ma ya zama wani abin koyi a tarihin musulunci. Shi yasa har yanzu Larabawa suna da wannan. Sai ka ga makaranta ya kai makaranta tun daga nursery, primary, secondary da asibiti da menene, sai su kira shi Darul Arqam. Shi ma Darul Arqam ne, tabarrukan wa tsayammuna da wancan Darul Arqam da manzon Allah ya saka. Kuma sai ka ga yadda yake fitar da malamai iri iri a ciki. Ina ba ta an bayyana, za ka ga ɓarayin haddan Alƙur'ani da ruwayoyi daban, ɓarayin karatun wancan daban, asibiti daban, wane ne daban, wajen taimaka ma marayu daban, wajen taimaka ma duka a wajen sunan shi ne Darul Arqam. To kaga wannan shine makaranta ta farko wanda aka fara samu. Ba Plato ne ya fara kirkiro mana ba, alga kuma ko da Plato yayi akademiyansa a zamanin lokacin a Greece, a yanzu a ƙasar ya same mu ma a musulunci muna da wannan tsari. Domin Aflaton yana daga cikin, mu a Larabci muna kiran shi Aflaton, yana daga cikin wanda ya fara kawo tsarin akademiya, wata a yi tsarin irin aji da sauran irin wannan, a ce za a karantar da mutane bai ɗaya. A in ka karanta littafin shi wanda suke da suna jumhuriya, ina ba ta fahimta. A to ba shi ne kaɗai ba, yawa, ba kuma Aristo ba ne, ba Socrates ba ne, da sauran waɗannan mufakkiru ɗin. Allah ya shirye su, mu kuma Allah ya mana albarka da abin da suka rubuta. A yawa, sun hidimta ma ɗan adam ƙwarai. Ina fata mun fahimta kaji. To wannan shine Abdullahi ibn Arqam, kana ya ummu ashabahu, yana kasance yana ba sahabbansa a mene, yana yin musu limanci. Amma a riwayan Hammad ya ruwaito ne ya ce yi kan watan ya zo ne kwatsam yana kan limanci a riwayan Hammad. Ina fatan mun fahimta. Allah ya tafi hadaratun salati yawman, sai wata rana ya zo sallah ta zo a wata rana, fa zahaba li hajatihi, ya je ya biya bukatunsa. Kenan kamar shari'a yana so ya nuna mana ba a yin sallah a hali guda biyu, halin bukatuwa matuƙa, imma bukatuwa na rage ciki, imma bukatuwa na ƙara da watan zubawa a ciki. Halin guda biyu, cikin nan da ka gan shi na da muhimmanci a rayuwa a yau, in ma a rayuwa a hali na rage shi, in ma a hali kuma na zuba mishi. Kenan a hali na buƙatuwan abinci da yunwa ba a cewa a lokacin za a yi sallah. A hali wanda ya kasance ma'a a ciki ya gurɓace, kaga mutum yana sallah yana ɗan karkacewa, yana wannan, yana ɗan ɗage, yana wannan, da ka ce assalamu alaikum, malam wani ta ya shiga baki wannan, to malam wani ya fito da alolan ke zo ya sake sallah. Ina fata an fahimta. Ba a yin sallah a halin da fitsari ko kashi ko tusa ko wani abu ya tsani mutum, a'a, kawai ka yanke sallah ka je kai. Shine abin da ake so, domin zai hana ka itmi'ina, natsuwa.
Kuma zai hana ka mai i'tidal. Waɗannan guda biyun fa ne hadisin Bukhari na musi'u sala, wannan ya rasa abu biyu, ba natsuwa ba daidaituwa. Manzo Allah da ya ce miki irji fa salli fa innaka lam tusalli. Gashi na ganin ya sallah, manzo Allah ce kai tashi ka je kai sallah, wannan ba sallah kai ba. Kaga to haka shi ma ne halin wancan buƙatuwan shiga bayi zai sallah ba waɗannan biyu. Haka shi ma wanda yana buƙatuwan abinci shi ma zai sallah ba waɗannan guda biyu. Ina fata an fahimta. Shi ne nan manzo Allah ya ce mana sun maraja fa qala, lokacin da ya dawo sai yake ga mu fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza arada ahadukum lil gha'iqa, idan ɗayan ku ya ji bayan gida to me zai yi? Manzo Allah ya ce fal yabda bihi, ya je ya fara shiga bayi, ya je ya rage cikin shi, ya tsarki, ya wannan, sannan ya zo ya sallah qabla sala, kafin ya sallah. Amma a wani riwaya ta Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ruwaito ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la yusalliyanna ahadukum bi hadrati at-ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathayn akhbatan afwan. Manzo Allah ya ce kada wani ɗayan ku yana jin yunwa ya zo ya sallah a gaban abinci an zo da shi gashi an zuba a flas da sauransu, ga ruwa ga duk wani mahaɗin, sannan ka kalla ka ce wai a'a bari in sallah. Manzo Allah ya ce ka fara kai ko ka yi sallar nan ba ta yi ba. Ina fata an bayyana. Haka nan kuma lokacin da mutum ya buƙaci shiga bayi, to kawai abin da ake buƙata mutum ya je waɗannan sai ya samu natsuwan, sai ya samu daidaituwa, ya zo ya sallah a halin da ake ciki. Ina fata an bayyana. Wannan shine abin da ya fi inganci. Allah daga cikin al'imma, Imam Malik yana daga cikin wanda ya fatawa da wannan, ce duk wanda ya a irin wannan sai a to ya canza sallarsa. Amma Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, Allah ya kara musu yarda, suka ce idan yayi sallan a haka, in dai bai tauye faradi ba, duka farillan sun fita. Suka ce a salatuhu ajza anhu, wato sallar ya isan masa. Ina fata an bayyana. Amma Imamu Tahawi shi wani mazhaba yake? Imamu Tahawi faqihul Hanafi, ba Hanafi. Imamu Tahawi ya ce a'a, shi gani yake yi ko yayi a haka ya ce a'a zai iya daurewa, kila ma in ya gama ba sai ya shiga bayi ba da sauransu. Yace ko yayi a haka mu a wajen mu, to in ya gama cin abincin nan ko ya gama wannan ya tashi ya maimaita sallah, ya tashi ya maimaita sallah. Imam Malik shi kuwa a fatawansa ya ce duk wanda ya sallah yana tunkuɗa najasa da neman fita a jikin shi, ya ce wai zai daure, ko kuma ga abinci ya zo gaban shi ya ce a aiki wannan. Imam Malik ya ce riwayan Abdurrahman ibn al-Qasim daga Imam Malik, Imam Malik ya ce ara an yu'ida salata fil waqti wa ba'da. Imam Malik ya ce ya maimaita sallan a lokacin, kai ko ma sallan ta fita sai ya maimaita ta. Kenan a wajen Imam Malik ya ɗauki zahirin nassin hadisi, ya haɗa da fatawai da na wajen Ummul Mu'minin Aisha, kawai mutum bai da sallah. Kuma wannan shine aqwa, shine aqwa abin da ya fi kamata. Su mazhaban Imam Shafi'i, ka san wani lokaci mazhaba ma sai ta saba ma mai mazhaba. Kamar mu a mazhaban Imam Malik ne, dole in kana karanta mazhaban Imam Malik sai ka gane akwai fatawan Malik, akwai fatawan Malikiya. Malikiya madarasa ce, makaranta wanda zara kan malamai suka ruwaito daga hannun Imam Malik. Amma wani lokaci da Imam Malik ya iya samun fatawar ya saba ma madarasa. Ana iya samun irin wannan. Idan kana son ka gane haka, ka gane ka ga matsaloli na risala ta Abu Zaid. Kaga samari ce aka yi risala samari ce ta wannan littafi ta Mudawwanatul Kubra ta Imam Sahnun. Samarin da aka yi, wato an yi tarhisin ta ne, an turo ta ne daga can, amma matsalan da ke cikin ta tis abu a asha, wato 99% nata ta madarasan Malikiya ne, ba ta Imam Malik ba. Ta madarasa ce, makarantar Imam Malik wanda aka dinga nakalto ta tun daga karni na biyu ɗin nan har ya zuwa ranar da Allah ya sa Imamu Abu Zaid al-Qayrawani yana raye, har ya zuwa yau malamai suke aiki akan ta. Ina ba ta an bayyana. To su ma tabi'awa sai suka ga cewa wasu daga cikin malaman fiqhun su Suka ga cewa a'a, da za ka zo ga shi kana jin yunwa, ga shi an zo da abinci rai rai ya shiga ran nan naka. Suka ce a'a, to ya nan in ka ce da bari to ka dan mai da yau. An gane mai da yau ko? Wata ka dan buɗe dan cokali biyar ko da ke biyar ai ya yawa ko? Kai, amma dai mai jin yunwa ba zai iya kai biyar. To ka dan yi, suka ce ka dan ciki, ka dan samu ruwa ka kurɓa, in dai ka kurɓa, suka ce kai sallah ba matsala, ai an mai da mugun yau, in ji malaman tabi'iyya. To amma dai gaskiya in ka duba matsalar nan, ba wai kabilanci muke muna ta'assubanci ba, amma dai ka ga wani Imam Malik ta fi fitar da mutum daga cikin wato kurmutsin rikici. Kawai in kana jin waɗannan sai ka gama da su ka zo kai sallar da aka dace, ko kuma a'a, ga abincin an zo fara da shi. Domin ne wannan akwai wani asar ba yana cewa idan qudran asha fabda'u bil asha'i qabla al isha. Idan kuna zaune sai aka zo ana asha an sallar menene ai sallar isha, sai aka zo da abinci rai rai. Manzo Allah ce a ku fara da abincin nan kafin shine asha, ku fara da abincin dare, dina kenan ko, kafin ku fara da wannan sallar isha. Ina fata an bayyana. Kaga mutum Imam Malik dai har yanzu ita ce fa'ida ɗin. To wannan abin da Imam Malik ya ba da fatawa da shi kenan, da fatan Allah ya sa mun dace. Hadisi na gaba yake cewa hadathni an Malik an Zaid ibn Aslama anna Umar ibn Khattab قال لا يصلين أحدكم وهو ضام بين وركيه. Imam Malik ya ruwaito wannan, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malami Zaid bin Aslama, shi kuma ya ce lalle anna Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, qal ya ce la yusalliyanna ahadu ka afara a kul ɗayan ku ya je yayi sallah wa huwa zamun baina warakaini, yana mai matse wato jikinsa haka, ya ki buɗe watan cinyoyinsa saboda ina tunanin watan wani abu ya matsayi, imma fitsari, imma babban lamari, ko kuma iska. Sai na Umar ya ce kada wani ya ce zai sallah a haka wajen daurewa irin sai ya gama sallar nan haka don kaza. Kila wani ya ce ai saboda sanyi ne, wallahi ba na son in tafi ruwan nan ne, kaza kaza kaza. To Allah ga kuma a je gida a yi da na ɗumi mana. In kuma sanyi ne tsanani zai iya sa ciwo. Allah ya sanya mana a manzo Allah yana cewa as-sa'idu wudu'ul mu'min. Manzo Allah yana cewa ai turbaya da ka ganci shine kayan aloran mu'min. In yawanci ya ga sai kai taimama kawai, sai kai sallah, sai ka tsaya ka fitar da abin da ke cikin gari sauran ka taimama. Ko in ba baka samu ka kaddara kayan fitsari ne, sai ba abin tsarki, ga dutse nan Allah ya baka. Manzo Allah yakan yi da guda biyu, yakan yi da guda uku, sai ka yi. In ma wasu malaman magani suke idan ɗayan ma aka samu ya tsare maka fitsarin yayi, amma kuma ba irin fitsari tsarkin istijmari irin na wanda ba ruwansu da makaranta ba. Sai ga mutum ya yi istijmari, ya yi fitsari, sai ka goyi na wani zai tsarki da miyau ya mun shi da ya to da ya mun zai ya mu tsahiri ne, amma ba mu tsahar ba, mu tsahir ba ne. Ya mu yana da tsarki amma bai tsarkakewa. Me yasa? Shi dai kazanta ne, kamar ba jina kazanta ne, amma ba da jifa ba. To amma kaddara kila ba a samu wani malami ya ce ai in ya riga ya fito ya ja isha zama da jika, to da najisa ne za ka kauda najisa? Ai ba haka ba ne. Ba a tsarki da miyau, ba a yi, ana yin shi da goge. Ina fata mun fahimta. To Allah ya dace da mu. Lura da cewa lokacin ko an gama. Sai na ganin nan za mu tsaya mu ɗan amsa tambayoyi saboda uzurori na yau. Sai in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya bismillah. Sai dai in akwai tambayoyi, to bismillah. Bismillah.
Malam, kamar masu karanta kudu.
Na.
Bayan sun yi karanta sura.
Eh. Na. Sai su ruku. Bayan sun yi kunutu? Ok, malam yana tambaya ne akan wanda suke yin sallah sai kaga sai sun gama karanta sura sai su karanta kul huwallahu. Ba ko sunna ne a musulunci. In ka yi haka, manzo Allah ya taɓa ganin wani sahabiya ya kai ce me yasa kake yi ya Rasulullahi? Saboda ina son ta. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ai abin so ne wannan.
Ya tabbata a shari'a in mutum yayi yana da lada, ba matsala. Kaga yawwa, yasa za ga malaman mu idan aka zo shafa'i da wuturi sai su ce maka ka karanta kul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nas, saboda shi ma an ruwaito manzon Allah yana yi da wannan, sannan kuma yakan yi da wasu ayoyin ma. Amma dai mazhaban Imam Malik suna da ruko shi ma da wannan sunnan da kake tambaya. Karanta kul huwallahu abu ne mai kyau, ko da ka karanta alam tara kaifa ne misali a sallah, in za ka dinga ruku'u, in ka ce in ka so ka ƙara karanta kul huwallahu abu ne mai kyau, amma a kul huwallahu ne ta riwaya yanzu. Yawwa, kada mutum kuma ya je ya ce to ai tunda an ce a iya karantawa, ya ce bari ya ja maka sallah ya karanta ina kai na kan kautara, yana miƙi a kawai ka ji ya kama suratul shu'ara ne mai aya 200, ce ai an ce akan yi haka. A kul huwallahu aka ce ana yi akai. Yawwa.
Sai magana da Allah dangane da tambayan da yanzu. To kamar na ga wasu a sallar asuba bayan sun kawai lawo ma suna kara da falaki da nasi sai sun karanta sura.
Eh.
Sannan sai a karanta kulhu wallahu, sai kuma a karanta falaki da nasi.
A ni dai wanda na sani shine bayan an karanta sura ana karanta qul huwallahu, amma mai karanta qul falaq da nasi ban san shi ba, sai dai a wutiri. A sallar wutiri akwai asar ɗin da ya zo manzo Allah yakan karanta qul fatiha, sai ya karanta qul huwallahu, sai ya karanta falaq, sai ya karanta nasi. Duk da wannan hadisin ana da saɓani akan shi, amma wasu malaman da dama sun inganta shi, shine ma fahimtar mazhaban Imam Malik. Amma wasu malaman kuma suna ganin a'a, qul huwallahu kawai yake tsayawa, bai ƙara falaki da nasi. Amma a sauran salloli na faradi a ce baitin yayi karatun Fatiha da sura kuma ya karanta qul huwallahu sannan ya ƙara falaki da nasi, ban san wannan riwayan ba gaskiya. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Game da sabawa na madrasa na malikiya yake yi ta ko ne ma faru da wani.
Na. Na.
Kan kula sun kawo domin irin nan sabawa na.
Misali malam yana tambaya, wani lokaci mun ce madarasa kamar malikiya makaranta ce wanda aka dinga ruwaitowa daga al'umma zuwa al'umma, kabirun an kabirin, sama da shekara 1000. Ina fata an bayyana. Ka kuma ka ɗauka mutanen nan taruwa suke fi wannan, a'a, sukan ba da ƙa'idojin da ya kamata a istinbadi ne a shari'a daidai based on wannan, wannan yayi, wannan yayi, ba galiban ɗinsu ba su ci zamani da junansu ba sai kaɗan. Ina fata an bayyana. To abin da ke kawo irin haka, wani lokaci fatawa tana iya canzawa. Fatawa zai iya yiwuwa Imam Malik ya fatawa a zamanin shi da kaza, su kuma a zamanin su sai abin ya canza, to madarasa za ta iya saba ma wannan fatawa. Idan ka lura fatawa tana iya canzawa. In ka lura Imam Malik ya karantar da Imam Shafi'i, ya yi karatu a gabansa, wani ƙaunin shekara 9, wani ƙaunin ma ya wuce haka. Bayan ya karatu a gaban Imam Malik, bayan wafatin Imam Malik sai ya tsallaka ya koma Iraki, sai ya je wajen Muhammad bin Hassan Shaibani. Shi wannan Hassan Shaibani ya shi ma almajirin Abu Hanifa ne, amma ya yi karatu shi ma sai bai zo ya karatu a gaban Imam Malik. Kaga Imam Shafi'i ya ga wanda yake sun yi karatu a gaban malami amma yana gaban shi, sai ya je gaban shi ya zauna. Bayan ya karatu a gaban shi ya rasu, sai ya zauna, ya zama da babu malami a Iraki irin shi. Sai ya zama ya kawwana kalka da makaranta irin ta Imam Malik. Bata wanda ya yi a Iraki, bayan ya gama rayuwa sai ya ce to bari ya nan tsakanin sai ya Misra. Da ya zo Misra sai ya ƙara samar da wata halka a cikin Alƙahira, masallaci da almajirai da komi irin wancan. Sai fatawar tana zuwa, sai ga al'adar mutanen Misra da rayuwarsu da wane ne ya sha bamban da mutanen Iraki. Sai ya fara canza fatawa, wanda ya yi ta a can a nan sai ya canza. Da aka yi magana sai ya ce ah, to ai fatawa kamar magani, irin yadda ciwon da ke can za a ba shi magani ya sha, wanda ke jikin wannan ba dole ba ne shi zai daidai da wannan. Ina fata an fahimta. To daga nan sai aka fara sha, in aka faɗi fatawan Imamu Shafi'i sai a ce fil qadim, in aka ce al qadim mazhaban shi da ya asasa a Iraki, in aka ce fil jadid mazhaban shi da ya asasa a Misra. Saboda ita fatawa kamar magani ce. Sai za ka ga kuskuren wanda za su je ƙasashen Larabawa kawai su je, misali ka kaddara an yi fatawa an ce niqabi wajibi ne, kawai sai ga yaro shi ya sa har gowa, wai tun matan anguwar su yana ganin su dukkan su sun saba Allah in ba su sa niqabi sun wannan ba. Fatawansu ne na ka Yanayin al'adarsu, yanayin ɗabi'arsu da yadda suka fahimci abu. Amma babu ganin wani nafsi kuraratan wanda ya ce mace na ƙibi sanya niqabi ko a Qur'ani ko a sunnan Annabi Muhammad. Saɓani ne, fahimta ne, su malaman su suka tsananta suka mai da shi haka, amma jumhurin a'immatul muslimin ba haka suka fahimce shi ba. To kai sai ka ɗauko matsalar can ka zo ka ce kai dole dole musu mata ɗan ku ba sai zama haka. Fatawa kamar magani, abin da ya yi daidai a can ba shi ne daidai. Yanzu misali kawai shi ke nan sai in ce ai na taɓa ganin likita ya yi allura, don haka shi ke nan ni bari in ɗauka kila in ɗiba ruwan fetur ma in ce bari in danna ma mai ciwon zazzaɓi. Ai ba zai yi ba. Yanayin ciwo, yanayin magani. To haka nan in ma ka zo ka ga mutane, kaga Imamu Shafi'i dai ya nuna mana har daidai geographical location ma yana da tasiri, yanayin bi'an da suke rayuwa, yanayin kanta, al'ada yana da tasiri da sauran. Shi yasa sai ga bai kiran da kan masa ya kawo. To sai ga mutum ya ɗauko fatawan malaman Saudiya, shi ya tubure sai ya ɗabbaka shi a cikin al'ummar Hausawa. Na ɗaya dai harshe ba iri ɗaya ba, ƙabila ba iri ɗaya ba, ƙasa ba iri ɗaya ba, al'ada ba iri ɗaya. Mun dai samu a addini ko matsalar saɓani aka yi aka yi. Duk abin da kai saɓani aka yi sai akwai abin da a ciki. Ka sai ka farkanta ma mutane, ka ce dai ga fahimtar wasu, amma al'ummar da take nan ba za ka mai da su dukan su masu zunubi ba dan ba su wannan fahimtar naka. Ina ba ta an fahimta. Yau amma a ina ne dole ya wajaba ni daidai a ko ina? Duk abin da ya kasance wajibi ko abin da sananne ne a addinin musulunci ba zai yiwu in kare shi ba. A'a, to wannan kowa da kowa sai yayi daidai. Amma a matsala khilafiyya babu dalilin da zaka zo ka tilasta ma mutane don suna cin wani mazhabar ka je ka ɗauko fata wani mazhaba ka ce dole sai sun ɗauka. Ina fata an fahimta. Irin wannan bala'in da muke ta fama da shi a ƙasar nan kenan. Sai ga mutum ya je ya ɗauka kawai da an ba shi littafi ya je ya ɗibo hayaniyan Iran, shi an cin su da menene, sai ce sai ya kawo ma mutanen nan aiki yanzu ya gano wannan shine gaskiya. To kana nufin ka ce mazhabar da muke kai ba daidai ba ne? Sai wannan ne da aka ɗibo shi a ƙarƙashin rikicin siyasa shine zai zo ya zama daidai? Ko kuma wanda ya je irin Saudiya shi ma kawai ya je ya gani a ce wanda ko a can fa akwai saɓani akan wannan masail irin wannan, sai ce sai ya ɗauko aiki yanzu ya zama shiryayye, ku ya ba shiryayye ba sai ya shiryatar da ku. Wannan ba daidai ba ne. Wannan sai tsarkake kai ne. Shi kuma Qur'ani yana ce mana fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To Allah ya shirya mu, Allah ya daidaita lamuran mu. Na gani shi kenan ku. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.